أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بارك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallacin albarka, Masjid Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a, 5 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 10 ga watan 12 miladiya ta 2021. Karatu mu da littafin Minhajul Muslim na Sheikh Jabir Jazairi, muna magana akan aljinayat, abin da ya shafi hukunce-hukuncen jinanai da jiwa mutane rauni da kashe mutane da zubda musu jini da ji musu ciwo. Za mu tashi almadatu saniya, madda ta biyu, fi ahkamul jinayat. Malaci game da hukunce-hukuncen abin da ya shafi jinane da kuma rauninnika. Abu na farko shine shuruɗu wujubul qisas. Malaci sharuɗan da suke wajabtar da fansa. Akwai sharuɗan da sai sun cika kafin a ɗauki fansa akan wani idan ya zubda wani jini, ko idan wani ya kashe wani, ko idan wani ya ji wa wani rauni. Akwai sharuɗan da sai sun cika kafin ake yin wannan ƙisasin, kafin ake yin wannan hukuncin. Maliki cewa la yajibul qisasu fil qatl. A ƙisasi ɗaukan fansa bai zama dole a lokacin da aka yi kisa, aw fil atraf, ko lokacin da aka lalata wa wani wani ɓangarorin gaɓoɓin da ke jikinsa, a wil jirahi. Sannan ba dole ba ne sai an ɗau fansa a lokacin da aka ji wa mutum rauni, illa bi tawaffuri shuruɗi taliya. Malai ce sai idan an cika wayannan sharuɗan kamar da za mu ji su guda huɗu. Misali, yanzu ni ne na jiwa wannan rauni, to kafin yanzu a ji min rauni a masa fansa, ko na kashe shi, kafin a ɗaukan masa fansa a kashe ni, ko na karya shi, kama a ɗauka mai fansa a karya ni, sai an duba wannan sharuɗa guda huɗun. Abu na farko, an yakuna maqtul ma'sumad dam. Wadda aka kashe ɗin to ya zama jinin shi kararren, mai kararren jini a musulunci, mai katangaggen jini a musulunci. Fa in kana zaniyan muhsinan, idan ya zamanto mazinaci ne mai aure, mai aure ne yayi zina, ko wanda ya taɓa yin aure yayi zina, an biyo shi ana so a kama shi yayi zina, an tabbatar mutum huɗu sun gani, wane ma ya gani, wane ma ya gani, wane ma ya gani, wane ma ya gani. To an biyo shi, sun gan shi yana yi, suna so su kama shi. Mai gidan ya zo gidan iyalinsa, ko uba ne ya zo gidan shi, sai tarar da wani ya hauro gidansa, an tafi an bar 'yar shi budurwa a gidan. Sai ya fita ya kira mutane suna zaune waje, su zo, leƙa tagan nan, kai ma leƙa, kai ma leƙa, duk suka gani. To shikenan, dan motsin da ya ji kawai sai ya bankaɗa ƙofa ya fita a guje. Da ya bankaɗa ƙofa ya fita a guje, wani ya ji ana a tare, a tare, a tare, a tare, kawai sai haka sai naushe shi a ciki. Wannan naushin a ciki sai ya faɗi ya mutu. Kaga yanzu mutum huɗu sun ga ya zina yi, dama in ma ya tsaya ma kashe shi za a yi. To yanzu wannan kisan da wannan mutumin ya mai naushi a ciki ya kashe shi, ko ya buga mai itace a kai ya kashe shi, shi wannan mutumin da ya kisan ba za a kashe shi ba. Dan dama wannan ɗin jininsa ba kararre ba ne, dama kashe shi za a yi. Mun gane? Aw murtaddan, ko mutum ne ya ridda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane guda uku jinin su ya halatta a kashe su: zinan ba da ihsanin, Mutum yayi zina bayan yayi aure, wa kufran ba'da imanin, da kuma mutum ya zama arne bayan da yayi imani, wa qatl nafsin bighairi haqqin, da kuma mutum ya kashe rai ba bisa ƙa'idar shari'a ba, manzo Allah ya ce wannan za a kashe shi. To mutum ne yayi ridda bar musulunci, an ba shi kwana 3 ya tuba, ran da ya cika na ukun dama kashe shi za a yi. Da aka fito da shi ana ƙoƙarin a zuwa tsayar mai haddi, ashe ɗaurin da aka masa ta baya ashe ya ɗan yi lakwalakwa ba a sani ba, kawai sai kunci da ya kunci na hannun, kawai sai kunci na kafar, sai ya fita a guje. Yana fita a guje ne wani ya bugo shi, da ya bugo shi yana faɗi sai kan shi ya fashe ko wuyan shi ya karye sai ya mutu. Shikenan ya rage wa hukuma aiki ne. Sai a ce Allah san barka ma dalla. Ce to ba wani matsala in tafiya, ce a ji kawai ba komai. Au kafiran, ko kuma mutum ne musulmi ya kashe kafiri, to fala qisas. Maliki a nan ba za a kashe ɗaya daga cikin wayannan mutanen ba dan sun kashe wanda ya cika wannan sharuɗan. Mutum ne ya taɓa yin aure kuma da aure ya zina, in wani ya kashe ba za a kashe shi ba, ko kuma mutum ya ridda wani ya kashe ba za a kashe shi ba, ko arni musulmi ya kashe arni ba za a kashe shi ba. Idh haula'i damuhum hadirun li jurmatihim li jarimatihim. Malai ce saboda wayannan mutane guda uku din jinin su wofi ne, saboda barnar da suka yi, saboda ta'addancin da su ma suka yi, saboda rashin abin nan, rashin kangaro suka wa musulunci, jinin su ba jini mai daraja ba, wofi ne kawai. An gane? Abu na biyu, an yakuna alqatil mukallafan. To kafin idan yanzu wannan wanda aka kashe an yi magana akan abubuwan da za a kiyaye, to wanda ya kisan fa, kafin a kashe mutum sai ya zama baligi mai hankali, ya san kisa babu kyau, sai ya zama mukallafi, baligan aqilan balagatu da'watul islamiyya, sai ya zama baligi mai hankali, ya san abin da ya ba daidai ba ne. Idan yanzu yaro ya kashe mutum, to duk kisan da yaro zai yi ba da niyyar kisan yake ba, dan shi a wajensa idan aka kira masa wani abu mutuwa, yaron zai ji abu ma yayi babba da yawa. Da haka duk wani kisa da yaro zai yi, malamai suka ce, Imam Malik a cikin Muwatta yake cewa ba za a kashe yaron ba. An gane? To amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa idan yaro ya kashe mutum, aƙilarsa za su biya diya. Mu riƙe wannan. Aƙilarsa kenan dangin babansa maza za su biya diyarsa, diyar kisan da ya ko da kisan ganganci ne, su za su biya, dan saboda duk kisan yaro ko da ganganci ne kuskure ne kawai, za su biya diyarsa, aƙilarsa. Abu na fari. Abu na biyu kuma, a lokacin da yaron yake yaro ba zai azumin kafara ba. Za a kiyaye daga ya balaga sai a gaya masa cewa to kai, watan da ya wuce ka balaga, eh, to akwai azumi a kanka na ka kashe wani kana yaro. Eh, ƙwarai na tuna. In za a jira sai ya balaga. Ai haddi baya hawa kan mutum, kafara ba ta hawa kan mutum sai ya balaga. Ai yanzu azumin da yake azumin kafara ne.
Shi lokacin da
Mene?
Lokacin da ya yi shi ba baligi ba.
Eh mana, lokacin da ya ba baligi ba ne, amma hukuncin wannan azumi 60 din ai hukunci ne na rai. Lokacin da ya balaga, yanzu misali idan bashi ya ci yana yaro, zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya ko da ba mukallafi ba ne. Ka gane sannan? Yau amma ahkamul ibadat su ne akan shi ba za a ce in ya zama in ya balaga ya biya ba. Kamar azumi ne bai yi ba, kamar waye bai yi ba, amma wannan wani abu da ya shafi haddi, ya shafi haddi, ya shafi a hukunce hukuncen shari'a. Da haka yanzu wannan kafara tana kan sa'i, tunda shi yayi kisan. Daga lokacin da ya balaga, ahkamut taklifiyya sun hau kansa. Da suka hau kansa, wancan bashin da yake kansa zai biyo shi hau kansa. Amma diya aƙila shi za su biya ko ba za a kashe shi ba. In ya balaga zai biya, zai azumi guda 60 na wannan ran da take kansa. Wannan shine fahimtar malamai. Da haka an yakuna baligan aqilan, dole ya zama baligi, ya zama mai hankali. Idan mahaukaci yayi kisa, to ba a kashe mahaukaci. Idan yaro ya kisa ba a kashe shi. Akwai wani mahaukaci da kwanaki shekarun da ake hawa mashin mai taya biyu, idan ya ga mutum yana tafiya akan mashin mai taya biyu, kuka wuce ta kusa da shi, kawai sai ya janyo na bayan.
Eh, a aka kashe wani da ya janyo mutum sai faɗa a kwalta kan shi ya mummunan buguwa. Shikenan, to ƴan uwan suka ce za sai sun kashe shi. Aka ce su a to ai mahaukaci bai da wani shari'a a kansa. Ya ci gaba da harkokinsa kuma. Mahaukaci babu shari'a a kansa, sai dai amma malamai suka ce idan an ga yana so ya ɗauki abin ɗabi'a, to yanzu a nan wajibin danginsa, ko da babu dokan musulunci, danginsa wajibi su ɗaure shi a gida don ba wa jinin al'umma kariya. Wannan wajibi ne. An gane? Sannan su ba wa kuma sannan malamai suka ce in mahaukaci yana da kuɗi, baban shi ya mutu ya bar kuɗi, shi kuma mahaukaci ne, kuɗin nashi ne ya kuɗa, mahaukaci ne ai. To yanzu idan mahaukaci ya kisa za a biya diya. Eh, diya tana kan shi ai, koda shi ba mahaukaci, koda shi mahaukaci ne, diya tana kan kuɗin sa ne ai. Idan ya dawo hankalinsa ya warke, zai yi azumi guda 60 ɗin kuma shi ma kaman yaro ne balaga. Eh, saboda lokacin da yayi aikin, koda bai da hankali, haƙƙin jinin yana nena bin sa, amma ba za a kashe shi ba. Shine maganar da muke faɗa din, kisa ba za a kashe shi ba. Fa in kana sabiyan aw majnunan, idan ya zamanto yaro ne ko mahaukaci, fala qisas, babu fansa akan shi, li adamu taklif, saboda an ɗauke hukunce-hukuncen shari'a a kansa. Li qauli rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa rufi alqalamu an thalathatin, manzo Allah ce an ɗauke alƙalami akan mutane guda uku. As-sabiy hatta yahtalim, manzo Allah ya ce yaro ƙarami har sai yayi mafarki. Mun faɗa mafarki na daga cikin alaman balaga ga ɗa namiji, ko ya fara mafarki ya fidda mani a jikinsa, ko kuma ya kai shekara 15, ko kuma ya fidda gashi a mararsa. Wannan gaba ɗaya a athar sun tabbatar da shi. Allah ya sa mun gane. Da haka wal majnun hatta yufiqa, mahaukaci har sai ya farfado, kenan sai ya dawo hankalinsa. Idan mutum ya haukaci, to duk wasu kunce kunce ba sa kan shi, saboda da shi da dabba ɗaya ne. Abin da ya bambanta ka da dabba shine kawai hankalin nan. Daga lokacin da ka zama baka da hankali, da kai da dabba kun zama ɗaya. Wan na'im hatta yastayqis, da kuma an-na'im mai bacci, hatta yastayqis, har sai ya farka. Lokacin da mai bacci ya farka a bacci, to yanzu a nan idan mai bacci yana bacci a mafarki, sai mafarki suna kai ka bige ni a zuciyata, naushi kamar a zuciyata, shi ba mukallafi ba ne. Abu na uku, an yukafi al-maqtul al-qatil fi ad-din, ya zama da shi wanda ya kisan da wanda aka kashe ya zama su yi kunnen doki a ɓangaren addinin su, wal hurriya da ɓangaren yanci, wal riqi da ɓangaren bauta. Id dan haka la yuqtal muslimin bi kafirin, ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri dan addini ya bambanta. An gane? Wala hurrin bi abdin, ba a kashe ɗa dan ya kashe bawa, saboda ɗa ya fi bawa daraja nesa ba kusa ba ma. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa la yuqtal muslimin muslimun bi kafirin, manzo ya ce ba a kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Wa yana al-abda matqumun mutaqawwimun fa yuqawmu bi qimatihi, shi kuma bawa dama ko da mutum ne shi dukiya ne. Yanzu idan ka je kasuwa a lokacin da ake sai da bayi, zaka zo sai ka samu wannan, sai gan shi haka, mai gidan shi sai zo ya ma qualities ɗinsa, ya ce kaga wannan, sai ka haka sosai, eh fa, eh sosai, eh ka alama zai ƙarfe, ce kai kaga wannan, ai kunya 50 yake noma a rana ai, sannan ya iya girki. Eh, da yake bayi a wancan lokacin tuwo masu suke ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawon ku ya dafa muku abinci ya kawo muku, manzo Allah ya ce idan ba za ku iya zama da shi ku ci a tire ɗaya ba, manzo Allah ya ce to ku ɗiba a hannu ku bashi ya ci, kar ya dafa kuma ku hana shi. Eh, to da haka shi bawa kuɗi ne. Idan ma ubangidan shi ya mutu, yadda kasan za a raba dukiyar ubangidansa da gida da mota, haka shi ma za a raba shi. Sai a ce wannan gidan nawa ne kuɗin sa? Eh, dillalai so sun auna sun ce zai kawo miliyan 5. To ba laifi. Wannan motar fa? Eh, to dillalai sun auna sun ce ta kawo miliyan 2. To wannan bawan fa? Shi ma dillalan bawa ya so su gani. Sai to wannan dai yanzu hakan za a kai shi kasuwa a yanzu haka, ko ni ma yanzu aka ce in biya kuɗin shi, zan biya. To shi ma ya masa kuɗi.
Sai a rubuta kuɗin, sai a raba kuɗin. Na raba kuɗin, sai a ga wannan kuɗin ya faɗa cikin waye, to kai ɗauki wannan baya kuma bawanka. To shi bawa da yake dukiya ne, shi yasa ma yake cewa kimar sa ake yi. Da haka ba a kashe shi bawa. Idan ɗa ya kashe bawa, to ba za a kashe ɗa ba, saboda shi ɗa ƴanci yana da ƴanci cikakke, ba kuɗi ba ne. Shi kuma wannan kuɗi ne. Da haka ba a kashe mai ƴanci wanda shi ba zaman kuɗi yake ba kan wanda zaman kuɗi yake yi. Wali qauli Ali radiyallahu an, Ali bin Abi Talib yake cewa minas sunna, na daga cikin karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam diya, amma maganin kisa a bata taso ba. Wa hadith ibn Abbas radiyallahu anhuma, dan Abbas yake cewa la yuqtalu hurrin bi abdi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a kashe ɗa dan ya kashe bawa. A nan ba na huɗu, Allah ya kuna alqatilu walidan lil maqtuli aban aw umman, kada ya zama wanda yayi kisan uban wanda aka kashe ne, ko uwa ko uba. Ba za a kashe uwa ko uba dan ya kashe ɗansa ba. Uwa ta kashe ɗanta, ba za a kashe ta ba. Uba ya kashe ɗansa, ba za a kashe shi ba, saboda duk kisan da za a ga uba ya wa ɗansa, uwa ta wa ɗanta, a babin horo ne, ba babin ta kashe shi ba ne. An gane? Ba za ta kashe ɗanta da uba ba zai kashe ɗansa da gangan ba, da haka a babin horo ne. Shi yasa ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa, amma uban zai yi azumi guda 60. Wannan haƙƙin ran ne ai. Sannan zai ba da diyya. Idan ya ɗauko diyya miliyan 90 da nawa kace, da shida ko da nawa? 90 da wani abun nan, to sai ya ɗauka sai ya ba wa mama da tara ko 99, sai ya ba wa, sai ya kira mamar yaron da ƙannan yaron da yayin yaron, sai ya ba su, ya ce to gashi. Sai yanzu a raba kuɗin kamar shi bayi da rai. Eh, a ba wa uwarsa kasanta, a ba wa ƴan uwa kasansu. Eh, kuma daga hannun shi kuɗin ya je. Idan Allah ya taimake shi, sai kuɗin ya ƙara dawo masa, in Allah yana da tsawon rai. Idan matar shi ta mutu, kaga sai ya gaje ta. Yaran ma suka sai ya ƙara gadan su. Eh, amma dole sai ya bayar ko ba zai gaji ba, zai gadan ba na?
Zai gaji kuɗin kuma.
Eh, sai ya ƙara gada ba. Yanzu a nan ai abin da yake mallakar su ne ya ƙara gada, ko da shi ya bayar.
Kisa reverse fa. Reverse uba ɗaya kashe.
Idan ɗa ana kashe ɗa ya kashe ubansa sosai ma ko uba ne ba a kashe dan ya kashe ɗa.
Eh, kashe.
Eh, amma ɗa ana kashe ya kashe ubansa. Au jaddin, au jaddan, ko kaka ya kashe jikansa. Amma kakan da ake magana a nan kaka na wajen uba. Au jaddatin, ko kaka ta kashe jikanta, amma kakar da ake magana a nan mace kaka ta wajen uwa. Li qauli sallallahu alaihi wa sallam, annabi na cewa la yuqtalu walidun bi waladihi, ba a kashe uba dan ya kashe ɗansa. Sai dai a babin tarbiyya da horo da gyara, ba babin barna ba. Ba malai ce shuruɗu istifa'ul qisas, ga sharuɗan da suke cika kafin a wanzar da fansa. Wancan muka ce sharuɗan da suke wajabtar da shi fansar, wannan kuma sharuɗan da suke cika sannan a wanzar da fansar. La yastawfi sahibul qisasi haqqahu fil qisasi, shi ma abocin haƙƙi akan an ma dan uwansa barna ko an kashe dan uwansa, haƙƙinsa bai wanzuwa biyar. Na farko, an yakuna sahibul haqqu mukallafan, ya zama shi ma abota haƙƙi, ma aboci haƙƙin mukallafi ne, baligi ne mai hankali. Fa in kana sabiyan aw majnunan hubisal jani hatta yabluga sabi. Malisa idan ya zamanto wanda aka kashe din, a idan wanda ya kisan yaro ne kuma haukaci, za a katange shi har sai yaron ya balaga. Aw yufiqal majnun, ko mahaukaci sai ya dawo hankalinsa. Thumma lahuma an yaqtassa aw ya'khudha ad-diyya aw ya'fu. Sai a nan a tambaye su, me kuke gani, a muku kisasi ko kuma za ku yi afuwa? Abinda malai yake faɗa shine, yaro ne aka kashe babansa yana ƙarami, shi kai ne a wajen babansa. Ko yara ne mutum yake da guda 5 ko 10, sai wani ya zo ya kashe babansu. Da ya kashe babansu, to yanzu wayannan yaran da ba su balaga ba, ba za a ce za a tambaye su ya mai ra'ayinka kai a kashe wanda ya kashe babanka? Shi wannan baya daga cikin ba mukallafi ba ne. Da haka sai yanzu a ci gaba da kula da yaron. Shi wancan wanda ya kisa za a je a daure shi dan kada ya gudu. Ana jiran wannan yaron ya balaga. Idan yaron nan ya balaga, sai aka ce to yanzu kaga wane wane shi ya kashe babanka, kuma kisan da yayi da gangan ya kashe babanka, amma yanzu al'amari yana hannunka. Idan ka ce ka masa afuwa, shikenan sai a karɓi diyya.
Idan kuma ka ce baka masa afuwa ba kashe shi za a yi, shi kenan sai a kashe shi. Wannan yaro, idan yaro ya ce a'a a kashe shi, kawai sai a kashe baban shi, a kashe wancan wanda ya kashe babansa. Idan yaron ya ce a'a ba matsala, to ni da ban ma san baban na ba ma, ina ma jariri ya rasu ma ban san shi ba ma. Da haka na tashi cikin rufin asiri, na ina ci ina sha, gashi na yi makaranta har na gama sakandare. Idan an kashe shi yanzu yana da mata da yara, ni mai riba na? Ai kisan shi ba zai dawo min da babana. Misali yaron yawan nan tunanin. Ce to ba matsala, kawai a bani diya. Shikenan sai a rigo miliyan 99 sai a bashi. Kaga sai ɗaura jari. Daga abin da baban sai bar masa ya loda, kawai ya ci gaba da harkoki kuma shi ma. Haka mahaukaci ma za a katange mahaukacin. Idan wanda aka kashe babansa din mahaukaci ne, za a katange mahaukacin a kai shi sakati, a ta masa magani, a ta masa magani sai ya warke siral. Duk wasu gwaje-gwaje da a tabbatar haukar ba ta nan, a gwada a tabbatar da ba haukar. Kuma kare zama maganan za ta motsa haukar. Idan tuna masa baban nashi ne sa ya hau, idan mutuwar baban ne sa ya haukaci, da aka kawo gawan baban gida ne ya haukaci, ganin gawar ne ya haukaci, in tuna masa wannan maganan zai sa haukar ta tashi, to sai a bata wata hanya. In haukar ta tashi, aka ga yanzu tambaya ba za ta yi ba. To idan mahaukaci ya warke sai a ce to akwai wani abu da ya faru kamar shekara 7 da suka wuce. Ran da me za ka yi tuna a ƙarshe a rayuwarka? Ya ce a rayuwata ajiye ta a nan gidan. Kun ga nan? A nan jiya aka ajiye ta. To daga nan dai kawai na ganna a asibiti. Shine iya abin da zan iya tunawa. To yaushe abin ya faru? Ya ce jiya. Jiyan yaushe ne? Sai ce yau din muna yaushe ne? Sai aka ce yau muna juma'a. Sai ce jiya Alhamis mana. Ah, kada yayi sallan juma'a. Ce shi ƙwarai yayi sallan juma'a. Allah mai iko. Iko Allah, ka duba wancan juma'an fa a masallaci kaza ne sallan juma'a. Juma'a da ta wuce yanzu har an yi sati kenan. Duk wasu gwaje-gwaje a tabbatar da yanzu a hankalin sa yake magana. Ka gane wane ce a wane ne mana. Me alaka da shi? Ce abu kaza kaza kaza. A gwada shi. Sai shi to babanka ya rasu kuma wanda ya kashe babanka wani ne. To amma da aka samu matsalar mutuwar an samu dan wani abu da ya ɗauki hankalinka. Da haka yanzu ana jira ka warke ne. Idan ka ce ka yi masa afuwa shikenan sai a karɓi diyya. Idan kuma ka ce ka masa afuwa ba sai a kashe shi. Idan an ga har ya ba da ansa haukar bata dawo ba, sai a ɗauki abin da ya faɗa. Mun gane? Idan amma ga haukar har yanzu tana nan, to sai a ƙara ɓoye shi kuma. An gane? Wa qad ruwiya hadha ani sahabati radiyallahu anhu. Malai ce wannan magana a rawaito daga sahabbai cewa in har wanda ka kashe musu dan uwa yaro ne ko kuma mahaukaci ne, to za a katange shi. Wata ƙa'idar shari'a ta yadda za ka gane Allah ba so yake a ta kashe mutane ba. Idan mutum yana da yara 10, 9 gaba ɗaya sun balaga, manya ne ma, mamarsu har ta tsufa ta daina haihuwa. Baban saboda yana da budurwar zuciya, a shekararsa 70 sai ya ji auro budurwa. In kamar ya ko shekarar 60 sai ya auri budurwa. Ta haifi yaro jariri sai wani ya kashe mijinta. To yanzu wannan yaron da aka haifa jariri za a ɗaure wancan wanda ya kisan sai an jira wannan yaron ya balaga. Idan wayancan mutum 10 ƴaƴan uwar gida 9 ƴaƴan uwar gida suka ce gaba ɗaya sun sa hannu a kashe wannan mutumin, duk sun yi signing a kashe shi, sai an jira wannan yaron ya balaga, sai a ji a ɗaure wanda ya kisan. Ran da yaron ya balaga sai aka ce to ga fa abin da yake faruwa fa yanzu kai ake jira. Sai ce a kai haba, wani maganar kisa kuma. Allah da ya raya ni na kai wannan shekarun bai kashe ni ba, me yasa ni kuma zan zama sanadiyan datse rayuwar wani? Ba za a yi da ni ba. Ba matsala, in dai ni ne matsalar, ni ake jira, na yafe masa ya ba mu diya. Wayancan manyan mutanen gaba ɗaya maganan wannan yaron mai shekara 18 ya rusa. Idan mutum ɗaya a cikin 1000 ya ce diya za a karɓa, to ba za a kashe, ai akwai kasansa a jikin wannan kisan. Kuma idan aka yi kisan to waye zai biya shi kuɗinsa? Tunda an yi kisan ai babu maganar diyar ai. Shi kuma ya ce diya za a yanzu shi wannan mutumin ya yi saving rayuwar wannan mutumin, wannan yaron. Da aka sai a karɓi diya, sai a ce to ku yanzu dole ku haƙura ku karɓi diya. Yanzu sai a karɓo 99 a yi lissafi, kowa a mai transfer, shi ma yaro a mai transfer. Kaga mutum 10 99, kawo kowa ya samu 9.9 million ai. Yawa ga miliyan 10 ba 100,000, miliyan 10 ba 100,000, ba lafiya lafiya ba. Kai inda fa ana shari'a musulunci, wallahi ba wani wanda zai ganganci ya kashe wani. Allah. Abu na biyu, an yattafiqa al-awliya'u ad-dam ala al-qisas.
Malai ce a samu daidaiton fahimta tsakanin majibinta jinin akan fansar. Fa in afa ba'dhum fala qisas. Idan wani daga cikin su ko wasu suka yi afuwa, to babu ɗaukan fansa. Shine abin da muka da misali yanzu. Wa man lam yafu falahu qistahu min ad-diya. Wanda bai yi afuwa ba, to dole dole ya haƙura a karɓo diya, a yanka kasan shi, a bashi shi ma ya sa a banki. Eh, babu kuma ba jinin babanka ci ba. Wannan Allah ne ya ce a baka saboda ɗawainiyar da babanka yake ɗauka, da taimakon da babanka yake ma, da dukiyar da babanka yake tara maka, in ma baka ƙarshen kulawar babanka, wannan ya zo ya tsaye da rayuwar baban naka. Da haka sai aka ce to bari a baka wannan kuɗin dan ka ci gaba da tura rayuwarka zuwa lokacin da kai ma za ka tsaya da ƙafafuwanka sosai. Kaga kenan gata aka ma da aka ce ka karɓa. Allah ya sa mun gane. Abu na uku, an yi umana fi hali istifa'u at-ta'addi. A samu amintuwa a lokacin da za a ɗau fansar, a ɗau kulawa, a samu tabbata, a samu amintuwa cewa ba za a wuce iyaka ba. Bi Allah ya ta'addal jurhu mithlahu, kada garin ɗaukan fansan ciwo a wuce raunin da aka wa wadda aka ji masa ciwo. Misali, ni ne aka ji min rauni a nan, wani ya zo ya farka ni a nan, to sai na ce sai na rama. Ko kuma nan akwai jin, akwai jijiyaye, sai yanke ni a nan, jini ya zuba, sai na ce sai na rama. Wal juruha qisas. Raunin nuka ai ɗau fansa, irin raunin da kai mu irin shi za a bin wuka da rama. To yanzu idan zan rama, amma a samu tabbaci cewa ni fa garin yanka ka ni ba taɓa ji abin bai taɓa jijiya ba, ai ya fata na wai tsaya. To a samu garanti cewa in zan rama ni ko ba zan yanka maka wannan jijiyar hannunka ya kandare haka ba. Eh, a samu wannan tabbacin. In har aka tsaya aka duba sai aka ga kai wannan jijiyar shi fa na sama fa, in za a yanka shi akwai 90% assurance cewa jijiyar nan za ta yanku. To yanzu a nan alƙali sai shi to kai haƙuri, a yanka masa kuɗi ya biya. Dan garin ya rama yankan za ka je ka yanka jijiya, in ka yanka jijiya shi ma za a ƙara ba shi wuƙa ya yanka jijiyarka. Mun gane? To ga ya ga zai rasa hannu sai ya ce a to ba matsala, tunda dai Allah ya sa ba jijiya, an bai taɓa jijiya ba, bari ji amin treatment amin komai. Alƙali sai ka alƙali ka duba abin da ya dace. Kawai alƙali ka yi abin da ya dace. Alƙali sai ya duba abin da ya dace sai ya ce a baka. Alƙali sai ya tsaya ya kalli me yasa ka yanka shi. Faɗa ne. Shi ma dama da wuƙarsa, kai ma dama da wuƙarka. Okay, yanzu kowa ma so yake yanka kowa. Okay, in iska biyu ne. Eh mana. A ganganci ne, a rashin hankali ne, a dama ka taɓa yanka wasu ma. Alƙali sai ya ce to ba matsala, tunda ka saba yanka mutane, a ji a kawo 700,000 a bashi. Allah a je a samu baban shi, yayin babansa, ƙannan babansa, dangin babansa, kowa a ce kawo gudunmuwarsa, 700,000 za a haɗa. Ɗan yankan alƙali ce ɗan na yanke kuma ba zan rage ko naira ba. Me yasa da ɗanku yake yawo da wuƙa kullum a jikin ku, a jikin shi ba ku hana shi, sai za ka ce ku kawo kuɗi? Inda yanzu ya kashe shi me za ku ce? Da yake ba ɗanku za a yanka ba, ɗanku ne zai yanka ko? Ku nemo kuɗi. Da garin da suka biya wannan kuɗin, duk da zai fita an caje shi. A hanya ma suka haɗu da baban zai ci kai tsaya daga hannunka. To ba komai, to Allah ba da sa'a. Eh, ba zai kare da zuwa ce ya ka 100,000 150,000 bai. A yadda ake cikin wannan yanayin komai ya haukace, shinkafa da kyar ake ci, komai da kyar ake ci. Allah a ce mutum yana zaune kalau, ya zo ya kawo wani abu. Wa Allah yuqtalu ghayra al-qatil, kuma sannan ba a kashe wanda ba shi ya kisa ba. Wanda ya kisa shi kadai za a kashe. Wa Allah ya tuqtalu imra'atun fi batniha janin, idan mace ta kashe mace, kishiya da kishiya suke fada, sai ta fasa kwalba, ta caka wa ɗaya a ciki, ta juya kwalbar, ta kashe ta. To ita yanzu wannan wanda yake ta kisan, idan cikinta da ɗa ba za a kashe ta ba sai an jira ta haihu. Idan ta haihu ma wa tufdimu waladuha, ta shayar da ɗanta ta yaye shi, sai yaron ya zama zai rayu da kansa, zai ci tuwo ba ruwan shi da nono, ya ta yaye shi bai buƙatan uwarsa, to sai a je a kashe ta. Eh, li qauli sallallahu alaihi wasallam, Annabi na cewa lamma qutil imratun amdan, lokacin da aka kashe mata da gangan, annabi ce lam tuqtal hatta tadau ma fi batniha. Manzala ya ce ba za a kashe ta ba har sai ta haifi abin da yake cikin cikinta, in kanat hamilan, in tana da ciki, wa hatta takfula waladaha. Manzala ya ce kuma har sai ta yaye ɗanta. To idan yanzu garin haihuwa sai ta mutu ba, dangin can sun ce ba za su yafe dai a kashe ta, yanzu ana jira ta haihu ta yayi, kuma garin haihuwa sai ta mutu. Yanzu an samu automatic switching, kawai diya za su karɓa. Ba za a ce yauwa mun huta, dama an ce a ba ku kuɗi kun ce ba kwa so, sai dai a kashe ta ba, to ta mutu ba diya. A to ai ba so kashe ta, Allah ne kashe ta. Ba Allah ba ne kashe ta? Tunda Allah ne kashe ta, yanzu dole za ku biya diya ai na kisan da ta yi. Na huɗu, an yakuna al-istifa'u bi hadrati sultani, ya zama lokacin da za a yi fansar, za a ɗauki fansar, ana so a yi a gaban alƙali, auna ibahu ko wakilin alƙali, hatta yi umarni hif, saboda a kauce wa zalunci aw ta'addi ko ƙetar iyaka. Abin da yasa ake so a yi a gaban alƙali shine yanzu da aka je kotu, alƙali sai ya ce to yanzu duk wani bayanai an samu, eh, duk wani da abin da ake shaidu kuma ya samu, eh, ya tabbata, shi ya tabbata. Shikenan. Me ne ma? To alƙali, cinya ta yanka mu. To ba matsala, kai ma buɗe cinyarka. Eh, wace wuƙa ce? Ci ga wannan wuƙar ce. Alƙali ce ba shi wuƙar a washe take, bata risha shi ba. Ce alƙali ta risha shi ba. Riƙe didan wajen. Alƙali ya sa a riƙe ƙafarka, a auna maka, ya yanka maka santimita 5. Sai alƙali ya zo da maka ya yanka, ya auna santimita 5. Eh, depth ɗin alƙali zai auna depth na wuƙar yadda ya shiga cinyarka, ya ce ga rabin wuƙar ne ya shiga cinyarka. Alƙali sai auna depth, ya ce in kana yankawa in ka zo nan ka tsaya. Za a tsaya. Yanzu kaga idan aka ce a gida za mu yi, lokacin da ƴan uwan shi suka ga ina yanka masa, ya za su bar ni? Yawwa, to idan a gaban alƙali ne ba wani wanda zai taso. Daga wani yayin kuwa sai ya ce kai kawai alƙali hukuma ne. Wallahi yanzu ne alƙali kuke ganin su haka a wulaƙanci. Da alƙali ya fi gwamna, alƙali ya fi shugaban ƙasa. Ai har yanzu ma ba idan aka yi election in kai kotu ana ya ƙwacewa ba mutum ba. To amma da ɗin power da alƙali yake da real power ce. Shi yasa a dokar musulunci alƙali baya zuwa cefane kasuwa, baya siya, baya siyarwa, duk wani abu da ka sani rayuwarsa gaba ɗaya gwamnati ce take ɗauka. Alƙali za a ba sa abin da an san ya fi ƙarfin buƙatarsa. Za a ɗauki abincin gidansa, tufafin sawansa, komai, sannan a babin albashi a bashi albashin da an san aka bashi dai duk wata bayan komai an masa, kuma a tabbatar da hankalin shi ba zai je wani waje ba. Ka kaddara dan Allah misali, duk wani ɗawainiyar iyalanka an riga an ɗauke maka, kuma duk wata ana baka miliyan 1. Me za ka siya bayan komai an siya maka? To shi yasa ake wa alƙali haka dan saboda kar abun duniya ya kwashe shi. Idan alƙali kes ya zo gaban shi aka ga wanda ya kawo kes yana alaƙa da alƙalin, musulunci baya yadda a yi kesin a magarin. Yanzu misali ina alƙali sai aka kawo sirikina ya yi wani jagwal. To yanzu kaga ai ba zan iya yawa yawa, to sai a ɗauki kesin daga nan sai a kai shi Lafiyan Bare Bari. Shi yasa wannan tsarin ya kuke ganin sarakuna suka ɗauka, idan aka yi enthroning sarki, aka cire rawanin sarki, to ba za a bar shi yayi awa 2 a garin ba, sai a ɗauke shi sai a kai shi wani gari, saboda zamansa a garin yana da influence, ai fitina ne. Shi yasa daga an cire hulawaninka to ba za ka zauna a garin ba, ko shigowa garin ziyara ba za a bari kai ba, saboda zuwanka kana da fans ai, akwai masoyanka, kuma komai zai iya faruwa. Sai a kai ka wani waje ka je suka zauna a ƙarƙashin kulawar wani sarkin. Abu na biyar, an yakuna bi alatin hadda, ya zama idan za a ɗauki fansa, a ɗauki fansa da abin ɗaukan fansa mai kaifi. Idan wuƙa ce, to a ɗauki wuƙa mai kaifi, sai a ce ku riƙe, ya dadira, in ya zo waje kaza ya tsaya. Da ƙauli sallallahu alaihi wasallam, manzo ya cewa la qawada illa bisayf. Annabi ce ba a ɗaukan fansa sai da takwabi. A nan ba na biyu, at-takhayyur bayna al-qawadi wad-diyati wal-afwi.
Wanda aka muku kisan dan uwa ko kai da aka yanka ka, kana da zabi a musulunci, zabi uku. Ko dai karama, babu diya, ko baka yi afuwa ba, ko kuma ka ce to ba matsala, a ban da yankan haka a biya ni kuɗin, kaga shikenan. Ko kuma ka ce ba matsala, ba zan rama ba, kuma bana buƙatar diya, na yafe masa fi sabilillahi, Allah ya ban lada. Kawai shikenan, majjanan. Kana da wannan zabi.
Ko diya za a yafe?
Eh, diya dama idan ba za ka ba za in har ka ce ba za ka rama yankan ba, to yanzu next idea za a je.
Na rai magana.
Eh, sosai ma ana iya yafewa. Eh, ana yafewa sosai ma, diyar rai ba, ƙwarai ma da gaske ana yafewa. Idza wajaba lil muslimi damun khuyyira baina thalathatin. Idan musulmi ya zama jini ya wajabta, jinin wani ya wajabta a hannunsa saboda kisan da wani ya wa nashi, to kana da zabi guda uku. Kai wadda aka wa kisan kenan, wadda aka kashe maka dan uwa din, an yi qadi lahu, ko dai a ɗaukan masa fansa, aw ya afu, ko ya afuwa. In ya afuwa to sai ya ce kar a kashe shi amma a bani kuɗin, ko kuma ya ce ba matsala, na yafe gaba ɗaya ma, babu komai, ba sai an kashe shi ba, ba sai an bani kuɗin ba, babu komai, na bar shi fi sabilillahi, Allah ya bani lada ni ma. Sai dai da na ceci rayuwarsa, Allah ya ceci ƙanina, Allah ya bashi aljanna. Bi qauli ta'ala, Allah yana cewa faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wadda aka masa afuwa na wani abu daga dan uwansa, Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, da ka yayi bibiya da kyautatawa, wa ada'un ilaihi bi ihsan, Allah ya ce biya diya kuma da kyautatawa. Da haka yanzu da aka faman ufiya lahu min akhihi shay, ka kashe dan uwanka, kaga kenan har yanzu kisan da kawa dan uwanka musulmi, Allah bai ce kai ba dan uwansa ba ne, shi ba dan uwanka ba ne. A ka kashe shin ma kai musulmi ne, shi musulmi ne. Idan da kuskure baka da laifi wajen Allah, idan da ganganci kana da laifi a wajen Allah, amma wannan bai fitar daga cikin musulunci ba. Da haka sai Allah yake cewa to wanda yayi afuwa, faman ufiya lahu min akhihi shay, wanda aka masa afuwa game da kisan da ya dan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf, Allah ya to shi kuma yayi bibiya da alkhairi da kyautatawa, diyar ya ɗauka wa dawo ilaihi bi ihsan, ya ba da diya da tanya mafi kyau. Kada a ce an masa afuwa ba za a kashe shi ba, a ce to yanzu ka ba da diya, ya ce to diyar ma ina da shi gaskiya, yan wanshi za su tara, ce kar ku bayar, Allah ku ƙyale su kawai, da abin da za a yi a yi. Allah ce a kare wannan, ya bayar da diya da kyautatawa. Wa qawli subhanahu, Allah yana cewa faman afa wa aslaha, Allah ya ce wanda ya afuwa, ya ce kar a kashe wanda ya kashe dan uwana. Aka ce diya, ya ce ba matsala, diyan ma na yafe. Faman afa wa aslaha, ya inganta, Allah ya ce fa ajruhu ala Allah, ladan wannan afuwar da ya na kar a kashe mutum da ladan diyar da ya yafe, Allah ya ce gwaggwaban ladan da za a bashi yana hannun Allah. Eh, ba za Allah ba zai barka haka empty ba. Ga ba dan uwa, ga ba lada, ga ba kuɗi. Karamcin Allah ya wuce haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa man qutila lahu qatilun, duk wanda aka kashe masa dan uwa, fa huwa bi khairin nazarain. Mazala ya ce yana da zabi guda biyu, imma an yuda, ko dai a bashi diya, au an yuqada, ko kuma a ɗaukan masa fansa. Kawai ba matsala, kawai a kashe shi. Dama kullun yana faɗa sai ya kashe babana. Har ran na yi da na ci nishi dan Allah kai wai kar kashe babana, ya ce sai na kashe babanka ɗin nan. Kaga na faɗa, na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba sai na aikata. Ka kashe shi ba dama ka rantse ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni ma ba zan yafi ba. Alƙali a kashe shi kawai. An gane? Yawa kana da zaɓi. Ci haba yaro, haba ɗana, ɗanka a ina lokacin da nake cewa kar kashe min ubana, ai baka sani ɗanka ba ne ai. Yadda ka maida ni maraya, ƴaƴanka ma su ɗanɗana maraici su ji inda daɗi. Ci ai ya babana, kai ɗin fa babanka ya bar ma kuɗi fa, ni fa kaga bani da komai sai na fita na yi ɗan birkilanci nake samu. Ce eh, ƴaƴanka su tozarta sama da yadda ni zan tozarta. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa ma a farajun an mazlamatin, mutum ba zai taɓa yin wata afuwa game da wani zalunci da aka masa ba, illa zadahu Allahu biha izzan, face Allah madaukin sarki ya ɗaukaka shi da wannan afuwar da yayi. Tambihat, malai shiga wasu faɗakarwa. Na fari, man ikhtara diyati saqata haqquhu fil qawadi, wanda aka kashe masa dan uwa, aka ce yanzu kana da zabi, a kashe wannan mutum ko a baka diya, sai ce a ba matsala, a bar kisan.
A bani diya. Ya zaɓi diya da farko, to shikenan. Saqata haqquhu fil man iftara da saqata haqquhu fil qawli. Haƙƙinsa na yanzu a kashe wancan mutumin ya riga ya faɗi. Falau talabahu ba da zalika, inda daga baya ya zo ya ce kai alƙali na canza shawara. Ba da na ce na yafe a bani diya ba, eh alƙali na kuɗin ne ya ƙi haɗuwa. Dangin baban nashi gaba ɗaya matsiyata ne. Kuɗin ne ya ƙi samuwa. Alƙali na fasa a kashe shi. To yanzu ko bai isa ba. Dole sai ya jira an haɗa kuɗin. Eh fa la yumkin minhu. Ba zai yi za a kashe wancan mutumin ba. Walau in taqama fa qatala qutila. In ya ce alƙali to fa kashi za a yi shi, alƙali a mu ai musulunci ba haka ya tsara ba. Sai ya ce to shikenan alƙali. Ba kisa ba diya shikenan. In dai kera na yawo, zabo na yawo, za a haɗu wata ran. Kawai shikenan tsautsayi sa waziri suka haɗu. Kawai ya murɗe masa wuya ya kashe shi. To yanzu wannan wanda ya kashe wannan wanda ya kashe babansa alƙali zai kashe shi. Ya ɗauki doka a hannu ai. Amma idza iktara al-qisasu, amma idan da farko ya ce alƙali ya ce yanzu yaro ya za a ya ce a alƙali kawai a kashe shi. Kawai alƙali ba wani magana biyu a kashe shi. Alƙali to babu komai, za mu duba mu fixing date nan da kwana 90. Dan ba daga an ce kisan ake yi ba, ana dan ba da gap saboda mai yiwa a huce, mai yiwa an gane ai kaɗan haƙura, mai yiwa mai yiwa. Sai to ba matsala, za mu sa lokaci mu ga lokacin da ya dace sai mu kashe shi. Za mu ɗan jira dai kaɗan. To ana nan sai kawai kai tunani kaɗan huce kaɗan haƙura haka ne. Idan da ka ce kisa za ka yi, kisa za ba za ka diya ba, fa yanda hu an ya'di anu ila diya, yana da dama ya dace alƙali ba matsala a bashi ba sai an kashe shi ba. Dangin baban shi haɗo min miliyan 99 su kawo min, ba matsala kawai. Ya haɗa a sa a buhu. Eh? Alƙali da ma zai yanke ba. Kawowa? A to ai alƙali ne zai sa a je abinci, ai alƙali ne zai sa a tattaro dangin babansa gaba ɗaya. Alƙali ne zai tura a tattaro dangin babansa maza gaba ɗaya. Ya je ya sa ya yi bincike a kansu. Ya sa ma tambayi mutanen ƙauye, sai kamar yanzu a ce kowa a kawo bank statement ɗinsa. Tunda akwai BVN ma ka gani, in bankin ka 10 duk za a haɗo su. Ai BVN ya kawo shari'a sauƙi. Kaga yanzu wajen haɗa kuɗi ba za a sha wahala ba. Abu na biyu, idza mata alqatil lam yabqa li waliyyi dam ila diya. Idan yanzu wanda yayi kisan, da yayi kisan ana jiran lokacin da za a yanke masa hukuncin kisa a je a kashe shi kuma sai ya mutu. To yanzu wannan wadda suke bin wannan bashin jini ba za su ce yawwa ya mutu, baban ya da baba ne kisa, za a kashe baban wasu. Ce tunda babansu ya mutu a ɗauki ɗan shi babba a kashe a madadinsa. A to ba ɗan shi ba ne kashe baban ku ai ba. To yanzu automatically kisan da kuka ce a masa ɗin kafin lokacin kisan kuma sai ya mutu, kisan ya bar kansa, dole dole diya za a baku. Ita'azzuru al-qisas mawt al-qatil, saboda qisasi ba zai yi bayan ya riga ya mutu. Li'annahu la yajuzu qatl ghayr al-qatil bi halin, saboda a musulunci ba a yadda a kashe wani wanda ba shi ya kisan ba. Allah yana cewa man qutila mazluman, Allah ya ce wanda aka kashe shi ta ɓangaren zalunci, faqad ja'alna li walihi sultanan. Allah ya ce majibincin jininsa, Allah ya ce mun sanya masa hujja ƙarfa, fala yusrif fil qatl. Allah ya ce amma kada ya barna wajen kisa. Hujjar da Allah ya baka kai wanda aka kashe ma dan washi akan wanda ya kashe naka, iya kan shi kake da hujja kadai, wani baka da hujja a kansa. Dan haka fala yusrif fil qatl, Allah ya ce kada a ɗauko kisa daga kansa a kawo kan wani. Innahu kana mansura, Allah ya ce abin a taimaka masa ne ai. Wa fassara al-israf fil qatl bi qatl ghayr al-qatil, malaman tafsiri sun fassara kisa na barna shine a kashe wani wanda ba shi yayi kisa ba. Ba zai yi bai. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa laysa insani illa. Nan ba na uku, kaffaratul qatl wajiba. Kaffarar kisa dole ne ala kulli qatilin, ga dukkan wanda ya kisa, khata'an aw shibhu amdin, ko ta ɓangaren kuskure ko kuskuren da ya kama da ganganci, wa sawa'un kana al-maqtul janinan aw musinnan. Kisan da kai ko da dan tayi ne yana cikin mamarsa, inda ya wuce wata 4 An busa masa rai ka kashe shi, zaka yi diya. Ko jariri ne, yaron jariri ne yake aka haife shi yana ƙarami, watan shi 2, watan shi 1, ka kashe shi, to zaka yi kafara. Aw musinnan, ko dattijo tsoho, ka zo ka samu tsoho tukub, Allah sarki, tsohon dama ya riga ya galabaita, ko lahira za a je da kafa zai riga ka zuwa. Me maka dariya? Na ce za a je lahira kafa? To yanzu kan mai shekara 90 misali, da kai da shi aka ce a wannan shekarun in maganar tafiya lahira ake, in dai shekarun mutum shine yake nuna cewa ya kusa zuwa, da kai da shi ya kusa zuwa, ai ya ma je shekara 90 ba, ka gani? To kai sai kai gar haƙuri, tsoho ya tare maka, kana so wasu abubuwa, tsoho ya hana ka sakat, sai ka samu tsoho kashe shi, to za a kashe ka. Hurran, ko ɗa kashe, za a kashe ka. Au abdan, ko bawa ne, abin nan tsoho kashe ko yaro za ka yi azumi 60. In ka kashe ɗa za ka yi azumi 60. Au abdan, ko kashe bawa za ka yi azumi 60. Shi azumin na rai ne, ran kuma wannan amanar Allah ce a jikin jiki. Wahiya itqu raqabatin mu'mina, shine zaka samu baiwa mu'mina ka yanta ta. Fa in lam yajid, idan ba samu baiwa mu'mina ba, fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, zaka yi azumin wata 2 a jere babu tsayawa. Haka zaka jera su kwana 60, ko kuma ka ɗauki lissafi da watan musulunci. Yanzu ba muna 10 muna 5 ga wata ba, sai ka je Jimadal Ula, Jimadal Sani, Rajab, haka zaka jera 5 ga watan Rajab ka gama. Zaka yi azumin ka guda 60 ɗinka ko 59 ka ko 58. Amma idan mace tana azumin kafara sai jin al'ada ya zo, za ta tsaya. Idan ta tsaya yana ɗaukewa za ta ɗaura. Wasu malamai saboda su tsananta hukuncin Allah suka ce idan tana jin alamun jinin zai zo bai zo ba, dole ta ɗauki azumin fa. Idan saura minti 5 a sha ruwa jinin al'adan ta ya zo, wannan azumin ya rushe, kamar na Ramadan za ta biya. Idan kamar ƙarfe 8 na safe ta samu tsarki, ta ga farin ruwa ya zo mata ko bushewa, dama da shi take tsarki, ta yi tsarki, to suka ce za ta kame bakinta daga 8 na safen, ba za ta ci komai ba har magariba, kuma baya cikin lissafi. Eh. Na'am? Cewa suka yi idan mace ta kashe mutum tana azumin kafara, sai jinin al'ada ya zo mata ƙarfe 5:30, ba sauran minti 10 magariba ta shiga ba? Ai kamar mace ce mai azumi a Ramadan jini ya zo mata, ba azumi ya rushe ba? Wani azumi ya rushe baya cikin lissafi. Da haka idan jiya ta ɗauko 50, ta ɗauko 39, yau za ta cika 40, biyar sai jini ya zo, 5:30 jini ya zo, azumin 39 ne. Idan sai suka ce kuma idan har ta samu tsarki bayan da safe na al'adar, za ta kama bakinta. An gane? Har sai magariba yayi.
Yadda normal ne na azumi.
A azumi ya ba wani kama baki yayi. Eh, ba wani kama baki yayi. Za ta ci abinci ta ba cikin lissafin ta yi. To amma wannan magana ce wadda fiha ta'assuf, a ciki akwai tsanantawa. Misali Usaimin ya ce a'a, tunda dai baya cikin lissafi Allah bai daura mata ba. Eh, da haka ta ci abinci sha abinci washe gari, amma yau fa jini ya ɗauke fa washe gari za ta daura lissafi. Ko ta haihu, ko aka yi rashin lafiya mai tsanani wadda mutum ba zai samu damar yin azumin ba. An gane? Eh, ko bulaguran da ya ba mutum dama dole ya ajiye azumi ko da na Ramadana yana ajiye azumi, amma ko ba a yadda mutum ya yi bulaguran da dan ya sha azumin zai yi bulaguran ba a yarda ba. Allah na cewa wa tahrir raqabatin mu'mina, Allah ya ce ayyanta baiwa mu'mina, faman lam yajid, wanda bai samu ba, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, ya azumin wata 2 a jere, taubatan min Allah. Allah ya ce wannan tuba ne daga Allah, wa kana Allahu aliman hakima. Allah ya ce li Ubangiji ya kasance mai cikakken sani, hakiman mai cikakken hikima. Allah ya sa mun dace. Za mu tashi akan magana akan hukunce-hukuncen gabbai. Na'am.
Dangane da
Shari'a babin shari'a uba yana zargin ya kashe ɗansa, ba za a kashe uban ko babin shari'a.
Mm. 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 Na'am. Eh, haka ne.
To amma shi uban zai biya diya?
A'a, na faɗa ai. Zai biya diyya, amma shi baya cikin wadda za a raba diyyar da shi. Ai yanzu ga mamar yaron da ƴan uwansa, magadansa kawai, banda shi uban.
Wa zai ba wa in zai biya diya? To ya azumin Shi zai azumi?
Zai yi. Dole ma mana. Azumi ai haƙƙin raini ai. Wannan ajiyar da Allah ya sa da ka barar za ka yi wannan azumin.
To dangane da azumin kafara da azumin farilla, shi na azumin farilla wani lokaci na falling 29 30.
Shi yasa malamai suka ce kana da zaɓi biyu. Ko ka yi lissafi da watan sama, idan za ka rikice ka ɗauki kwanakin wata fi ƙololuwa kawai ka yi 30 30. Za ka yana cewa wasu masu yana cewa kawai ka yi 60 ka yi 60, duk da ba nassi ba ne ce ka yi 60 ɗin. Amma kurujan dan fita daga rikicin kar ka zo ka sha abin da yake kan ka zo ka sha, aka ce ka yi 60 dan watan musulunci na yin kwana 30. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.